أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'arifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallama. A yau muna cikin alƙismul awwal, albabul awwal, alfaslul awwal, فيما جاء من ذلك مجيء المدح والثناء وتعداد المحاسن. Wanda yake da nuska irin tawa, za mu tashi a shafi na 21 ne. A yake cewa qala Ja'far ibn Muhammadin: alim Allah ta'ala ajza khalqihi an ta'atihi fa'arrafahum dhalika likai ya'lamu annahum la yanaluna as-safwa min khidmatihi, فأقام بينه وبينهم مخلوقا من جنسهم في الصورة، ألبسه من نعته الرأفة والرحمة، وأخرجه إلى الخلق سفيرا صادقا، وجعل طاعته طاعته وموافقته موافقته. فقال تعالى: من يطع الرسول فقد طاع الله. وقال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. القاضي عياض yake cewa ƙala Ja'far ibn Muhammad. Wannan Ja'far ibn Muhammad shine Ja'far Sadiq, wanda jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Mahaifin shi shine Muhammadu Nafsu Zakiyya, shi kuma dan Aliyu Zainul Abidin, shi kuma dan al-Imam al-Husayn, shi kuma dan Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara musu yadda. A Ja'far Sadiq ɗaya ne daga cikin manyan malaman tabi'ai, kuma yana daga cikin malaman al'imam Malik kuma, Allah ya ƙara masa yadda, ahlul bait ne. To wannan alƙadi Iyad ya ce sayyidina Ja'far ibn Sadiq, sayyidina Ja'far Sadiq ibn Muhammad yake cewa alim Allah ta'ala ajza khalqihi an ta'atihi. Allah tabaraka wa ta'ala ya san kasawar halittar shi daga su iya yi masa da'a, ya sani. Idan aka ce halittar Allah su bi Allah yadda Allah yake so, ta zama shine da'ar da Allah yadda da ita, ba za su iya ba. Fa'arrafahum zalika, sai ya sanar da su wannan kasawar tasu, likai ya'lamu, domin su san, annahum, cewa su halittar, la yanaluna safo min khidmati, ba za su iya samun tsantsanta hidima ga Allah ba. Fa aqama bainahu wa bainahum makhluqan min jinsihim fi sura. Wannan ta sanya sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wani abin halitta ya zama wasiɗa tsakanin alhaƙu da alkhalqu, amma ya zama a cikin sura jinsinsu ne. A nan wani zai ɗauka kenan da ya ce min jinsihim fi sura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a surar shi jinsin mutum ne, amma kenan shi manzancin shi, wasiɗar shi tsakanin bayi da Allah ta taƙaita ga mutane. Haza ma ya tabadaru ila zihin, abinda zai fara zuwa ƙwaƙwalwa kenan da ya ce min jinsihim fi sura, min jinsi banil bashar, saboda manzon Allah kul inna ma ana basharun mithlukum. To amma hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi kuma kullu ma siwallahi fa huwa alam, duk abinda ba Allah ba to alam ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mab'uthun ne rahmatan lil alamin. Ko to har mutum, har aljani, har mala'ika, har tsuntsu, har dabbobi, har dukkan halittan Allah sun samu Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zame musu wasiɗa tsakaninsu da Allah. Alal aƙalli in wani ce a'a, ai wannan ana nufin maganan mukallafun ake yi, to mukallafun ba mutane ba ne kaɗai, hatta jinnu su ma mukallafun ne. Shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam laysa min jinsil jinni. To ana abin da za mu fahimta shine makhluqan min jinsihim fi sura, saboda shi Allah ba sura ba ne, Allah ba jiki ba ne. Dan haka su abin halitta jiki ne, sai dai ajram ne muta'addida, wannan ga nau'in jikin shi, wannan ga nau'in shi. Ku Allah ba jiki ba ne, dan haka sai ya samar da wani abin halitta jiki ya zama a jinsin ababen halitta da suka zama jiki, sai ya zama wasiɗa tsakanin khalqu da haqqu sallallahu alaihi wasallama. Albasahu min na'atihi ar-rahmata war-ra'fa. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sanya daga sufofin wannan annabi akwai arra'afa da arrahama. Shi ya sanya ma shi gaba ɗayan shi rahama ne, kamar yadda ya faɗa da kanshi alaihi salatu wassalam, yake cewa inna ma ana rahmatul muhdat. Ni fa kun san Allah ya yi wa bayi kyautar rahama ko? Ke ce ai ni ne wannan ar-rahmatul muhdat din, wannan rahaman ta Allah da ya hadiyyanta ga bayi, ai ni ne wannan rahama din. Da haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zama sifar shi ar-ra'afatu war-rahmatu, fa asbaha rahmatan lil alamin sallallahu alaihi wasallam. Ya zama daga sifofin shi da Allah ya sanya masa, wadda sifa ce da ba za ta nesanta daga manzon Allah ba, la ta tajazza'a minhu, ba a iya cire ta a ce ga rahama daban ga annabi daban, ko ga annabi daban ga rahama daban. Duk inda kaga annabi rahaman tana nan, duk inda kaga rahaman annabin yana nan. An gane misalin shi? Sai a ce wannan mic ɗin baƙi ne, wannan mic ɗin baƙi ne, to ba za ka iya raba baƙin daban mic ɗin daban ba. Idan ka ce a to ai zan iya yin dabara sai in mai fenti sai ya koma blue, to daga inda ka mai da shi blue ba za ka iya raba blue ɗin daban mic ɗin daban ba. To kaman ƙaramin misalin da za a iya ba ƙwaƙwalwa, annabi alaihi salatu wassalam ar-rahmatu war-ra'afatu na'atuhu, da haka ba za ka iya raba manzon Allah da rahama ba, sifar shi ce da ba za ta rabu da shi ba alaihi salatu wassalam. Wa akhrajahu ila al-khalqi safiran sadiqan. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga halitta, ya zama me? Ya zama safiran sadiqan, ambasada, jakada mai gaskiya. Sayyidina Abdullah bin Mas'udin da ya tashi zai ruwaitar mana hadisi daga manzo Allah, sai ya faɗa ya ce a haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa sadiqul masduq. Manzo Allah ya ba mu labari, shi kuma annabi as-sadiq ne, mai gaskiya ne, kuma al-masduq abin gaskatawa. Dan haka safiran sadiqan, manzo Allah sai zama jakada na Allah mai gaskiya sallallahu alaihi wasallama. Waja'ala ta'atahu ta'atahu, sai Allah ya sanya da'ar manzon Allah ita ce da'ar Allah. Wa muwafaqatahu muwafaqatahu, ya sanya dacewa da abin da annabi ya ce, to shine dacewa da abin da Allah ya ce. Dacewa da abin da annabi ya aikata shine dacewa da aikin Allah. Dacewa da nufin manzan Allah shine dacewa da nufin Allah. Faƙala ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man yuti'ir rasula, bai ce fa kama ata Allah ba, mu ji da kyau fa. Wanda ya bi manzan Allah, Allah bai ce kamar ya bi Allah ba, ba haka nan ba ne. Tsakanin Allah da manzan Allah ba haka nan ba ne. Kawai faqad ata Allah, wanda ya bi annabi Muhammadu kai tsaye Allah ya bi. An fahimta? Ba kama ata Allah ba, faqad ata Allah man yuti'ir rasula. Duk wanda ya bi manzan Allah to ya bi Allah. Kaga a nan yayi hujja akan cewa faj'ala ta'atahu ta'atahu, ya kawo aya, amma muwafaqatahu muwafaqatahu bai kawo ba, amma suna nan burjik a cikin Alqur'ani. Aƙalla Ko in ce dalili ɗaya tak in muka faɗa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Dan haka dacewa da manzan Allah da nufin annabi shine dacewa da nufin Allah. Dacewa da umarnin manzan Allah shine dacewa da umarnin Allah. Ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wani hadisi manzo Allah yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Daka muwafaqatu rasulillahi muwafaqatullah, ba ka muwafaqatillahi ba ne, babu kafu tashbih. In ma balaga za a yi, faja'ala ta'atahu ta'atahu, bai ce faja'ala ta'atahu ka da'atihi ba. To a nan an yi at-tashbihul baligh, shine ma hudifa al'adatu wa wajhu shabahi, ya zama at-tashbihul baligh. To shine abin da Allah mana a nan, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, ba kama ata Allah ba. Da haka shi yasa ya ce faj'ala ta'atahu, bai ce ka da'ati ba, sai ce ta'atahu. Wa muwafaqatahu, bai ce ka muwafaqatihi ba, sai ce muwafaqatahu, sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. Anan akwai abin da malaman balaga suke cewa hasar. Wa ma arsalnaka illa rahmatan, ma'ana an yi hasarin aiko manzan Allah. Manzan Allah kaɗai kaɗai manufa cikin aiko shi shine dan ya zama rahama. Hasar kenan. Dan haka aiko manzan Allah, duk wani abu da ba rahama ba, to ba shine manufa cikin aiko manzan Allah ba. Shi ya sanya idan ya zauna yana raban aljanna, in ya zauna yana faɗin hanyoyin da za a bi a shiga aljanna, in ya zauna yana faɗin yadda mutane za su shiga aljanna, sai kaga a'a, ai kai ka ce manzan Allah bai zo don ya bar mutum ɗaya daga al'ummar shi shiga wuta ba. Kuma gaskiya haka ne, gaskiya haka ne. Da haka in faɗa mana gaskiya, wallahi shiga wuta ya fi shiga aljanna wahala. Shiga wuta ya fi shiga aljanna wahala. A wata rana za ka ji kawai manzo Allah ya ce kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa dukanku, haka ya nuna jama'a shi duka, ya ce dukanku za ku shiga aljanna kadai sai wanda ya ki. Sai sahabbai suka ce ya rasulullahi, aljanna, ka san Bahaushe na cewa aljanna mai masoya da yawa, kowa yana son ta har karni. To suka yi mamaki, ya rasulullahi, wa zai ki aljanna ne? To da Allah ku kalli wata kalma, ku ji amsar da manzo Allah ya ce, man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Dan Allah mu kalli amsar. Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, kowa zai shiga aljanna cikin ku sai wanda yaki. Suka ce wa man aba ko wa man ya aba ya rasulullah, wa zai ki? Sai ce man ata'ani, ba cewa yayi man ata Allah ba, man ata'ani qawlan wahidan, wanda duk ya bi ni dakhala jannata, ba saye da hulul jannata ba, ba fa saye da hulul jannata ba, dakhala jannata, ya ma shiga aljanna fa, ba zai shiga ba, balle ka ce alkawari ne kila sai gobe ko jibi ko anjima. A'a, ka bi ni, kana bi na, wanda ya bi ni dakhala, labari yake badawa bayan ka shiga ne. Ashe ba mamaki ba ne idan Shehu radiyallahu anhu ya ce wa adkhulul jannatin na'imi wa lam amut bi yumni habibi za ku mu ghayatun ni'am. Shehu ka san shi daman yana cewa bi saumi wa hajji lam athiq, wani na yi aiki, na bautawa Allah, na yi ibada, wallahi na yi imtithalul amri, amma ban je wa Allah da ibada ta a matsayin wannan ibada zai kalla ya gafarta mun ya sani aljanna ba. Ni wallahi ba da suna dogara ba. Shehu Ibrahim, da me ka dogara? Ya ce bi fadli karimin, akwai wata falala ajiyayya ta mai karamci, shine Allahu. Falalar Allahu kuwa, wane ne falalar Allahu? Manzan Allah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
To wannan falalar ajiyayya ta mai karamci shine Allahu, da ita na dogara, shine manzan Allah. Shi ya sanya ya ce wa adkhul jannatin na'imi wa lam amut, bai ce bi salati wa sawi ba, sai ce bi yumna habibi. Albarkacin masoyin nan nawa ne na samu wannan, na dace har na yi da'ar da ya ce duk wanda ya ta ya shiga aljanna, ba zai shiga aljanna ba. Don haka ni yanzu tun da har na bi manzan Allah, ni fa wallahi dan aljanna ne, dan manzan Allah ya ce min wanda ya bi shi dan aljanna ne, ya shiga aljanna da khala bi sighatil madi ko masha Allah. Sai cewa wa man asani, ba wa man asallaha ba, saboda man yuti'ir rasula faqad ata Allah kawai. Daka wa man asani faqad aba. A kenan manzo Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan, an yi hasarin aiko manzan Allah, ba aiko shi dan ya zama komai ba sai dai zama rahama. Shi ya sanya wata rana ya faɗa ma wani daga cikin sahabban shi, yake cewa man qala la ilaha illallah dakhala aljannata. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah ba a haɗa ta da kowane sharɗi ba, haka manzo Allah ce, ya zama ɗan aljanna. Sahabin ya ce, ya Rasulullahi, wannan ai bishara ce, ka bani dama in faɗa wa mutane, in musu bishara da wannan zancen. Su biyu rak manzo Allah ya faɗawa. Sai annabi ya ce, kar ka faɗa musu, ƙyale su, dan in ka faɗa musu za su yi ittikali, kowa zai zo faɗi la ilaha illallah ko shiga sharholiya shi ya ƙi yin komai. Kuma kaga alƙawarin ba canzuwa zai yi ba, tunda na faɗa na ce wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna ba, alƙawarin ba canzuwa zai yi ba. Da haka in dai ka faɗa duk abin nan da kai, wallahi sai ka shiga, tunda na faɗa ka ji. To aka gaya mutane wannan, sai suka faɗa, sai suka koma yan sharholiya. Ya za a yi? Hikiman shari'a kaga ta ruguje anan. Dan haka ja bakinka kai shiru, kar ka faɗa musu. An gane? Wani wuri zai ce duk wanda ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi dan aljanna ne. Abu Zarrin ya ce wa in zana wa in saraka, annabi ce wa in zana wa in saraka. Ya maimaita ya ce wa in zana wa in saraka, annabi ce wa in zana wa in saraka. Ya maimaita ce wa in zana wa in saraka, sai ce kai, wa in zana wa in saraka ala ragmi an fi Abi Zarrin. Sai fa ya shiga aljanna ko baka so fa, duk abin da fa yayi fa. Wa ma arsalnaka illa rahmatan, illa rahmatan. Dan haka kowace da'a ana yin ta ne saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ɗin da ya zama ar-rahmatul muhdat. Kuma ba yadda za a yi daman ka zama kana son annabi da gaske, wanda wannan soyayya shine jauharin imani, ba za ka zama kana son manzon Allah ba kuma ka iya saba abin da yi, ba zai yi wa, alaman ƙarya ne a soyayya. Qala Abubakarin Muhammad ibn Tahir: zayyana Allah ta'ala Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama bi zinatir rahma, fakana kaunuhu rahma wa jami'u shama'ilihi wa sifatihi rahmatan alal khalq, faman asabahu shay'un min rahmatihi fa huwa an-naji fi ad-darain min kulli makruhin wal wasilu fihima ila kulli mahbubin. Ala tara anna Allah ta'ala yaqul: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin? Fakanat hayatuhu rahma wa mamatuhu rahma, kama qala sallallahu alaihi wa sallama: hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum. Wa kama qala alaihi salatu wassalam: idza arada Allahu rahmatan bi ummatin qabada nabiyaha qablaha faj'alahu laha faratan wa salafa. Abubakar Muhammad ibn Tahir yake cewa zayyana Allahu ta'ala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi zinatir rahma. Allah ta'ala ya ƙawata annabi Muhammadu da kayan ado. Ka san menene kayan adon manzon Allah? Rahama, rahama. Kai, bari ku ji, duk abin da ka gani a cikin al'ummar annabi an wa wani azaba, to ba shine abin da manzon Allah zo da shi ba. Shi ya sanya lokacin da aka zo mahashar, ya yi ceto, ya kwakwashi mutane ya kai aljanna, har wanda ba su cancanta ba. Kai, idan rahamar manzan Allah ta zo a filin tashin alkiyama ɗin nan, hazihi rahmatu lati la tubqi wa la tazar, ba ta ragewa fa, in ta zo kwashewa take yi.
Manzo Allah ya taɓa cewa na roƙi Allah ya bani ceto a cikin al'ummata, sai ya bani ceton mutum 70,000 yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin. Wannan su ko duba kayan su ba a yi, automatic kawai za a ce wannan su yan alhurma ne. Da haka ina custom masu duba kaya, kar ku duba. Ina immigration masu sakin passport, kar ku yi, yan alhurma ne. Na ce Allah ya bani irin su, sai ban 70,000. Wannan ko hisabi ba za a yi musu ba. Sai wani sahabi ce, ya Rasulullahi, sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, al'umma ka faɗi yawa, 70,000 ɗin nan idan ka kwashi 70 ka sanya su a trailer alhulma, kaɗan ne fa, za a bar da yawa suna gararan ba. Sai ce to na roƙi Allah ya ƙara min, sai ya ƙara min 70,000 ɗin nan, kowanne zai ja 70,000. Sai na Umar ya ce hakan ma fa ya Rasulullahi, da al'umman naka fa ba wai mu kaɗai ba ne, suna nan za su yi ta zuwa ne da yawa, ka nemi Allah ya ƙara. Sai ce na roƙi Allah ya ƙara min, sai ce zai ƙara min bayan waccan 70 ɗin nan, kowanne in ya sake jan 70,000, abin da ya ragu kuma sai Allah ya kamfato min su uku. Nan ba da alƙalma ba ne, ba da lissafi ba ne, sai Allah ya kamfato min su uku. Sai na Umar sai ya shiru, sai wani sahabi ya rabo shi, ya Rasulullah, a ce a ƙara. Sai na Umar ya ce a'a, kai zatanka Allah in ya kamfato so ɗaya ma zai rage? Wannan fa shine abin da manzan Allah zai yi ranar tashin kiyama. Kai idan ya zo yana raba ceto da rahamaniya ba shi ba, sai an kira su a ramma, ina mahaddacin Qur'ani, taho. Sai a ce to kai wannan tun da ka haddace Alƙur'ani, mahaifanka guda biyu automatic su daman ba a lissafi, daga kabarinsu ma za su taso da kayan ado da kambi na haske, an sa musu crown, taji irin naɗin sarauta, a haka za su taso. Su da kansu suna tasowa sai ga an tunkare su da wannan kayan adon, za su ce wa mala'iku, mun san ba da mu ba ne, muka yi wannan matsayin ba na ba ne, mi muka yi? Sai a ce bonus ne na ɗanku ya haddace Ƙur'ani. Idan aka zo filin mashar sai a kira wannan hafizin, kaga su iyayen shi tun daga makabarta kafin zuwa mashar haka za su zo, sai a kirawo shi, sai a ɗauki gate pass na aljanna guda 30, sai a bashi a ce riƙe wannan aramma. In ya riƙe, wannan hadisin Muslim nake karantawa ba, sai a ce masa cikin danginka da 'yan uwanka gate pass ne na mutum 30, ka duba duk wanda ka ga dama ka bashi. In ka bashi ba a ko binciken shi, ko me yayi, ko an bashi ma an gama hisabi an ce dan wuta ne, kana mika masa gate pass za a anshe wancan takardar ta wuta a bar shi tafi aljanna saboda kai. 30 araba da Allah ku samu a cikin ka tuno 30. Wai ba annabi Muhammadu ba, ka san menene? Wai wannan mutumin ya haddace saƙon da manzo Allah zo da shi, ba manzo Allah ba ne, kalmomin da manzo Allah zo da su shine ya haddace. Sai zamana shi ma a filin da irin wannan tagomashin. Al'ummar manzo Allah, ummati hazihi ummatun marhuma. Kaga abin da zai mana a lahira. A nan duniya kuma daman ya hana mana azaba. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Daka wannan shine manzon Allah. Sai ce Allah ya ƙawata Annabi Muhammadu da kayan ƙawa na rahama, fakana kaunuhu rahama. Kawai samuwar manzan Allah kaɗai, samuwar kaɗai rahama ne, samuwar shi kawai. To ai dan shi ne ma aka samar da samammun, ba dan da shi ba, ba ma kowan ma. Ita ma rahamar wala Allah ba da babu ita ma da ba manzan Allah. Da aka samu shi kawai rahama. Wa jami'u shama'ilihi wa sifatihi rahmatan alal khalq. Sifofin shi da ɗabi'un shi da halaye dukkan su ba ɗaya da aka taskance, dukkan su rahama ne alal khalqi, ga halitta, ba ga mutum ko aljan ba, alal khalqi, sifofin manzan Allah kawai da ɗabi'un shi su ma rahama ne. Faman asabahu shay'un litaklil, duk mutumin da wani abu ko mun ƙarancin shi min rahamatihi, daga rahamar manzan Allah, asaba insanan, ya samu wani mutum, Ko asaba makhluqan, ya samu wani abin halitta, ko mun ƙarancin wannan abin daga rahama manzan Allah, fa huwa na ji fid daraini. To in aka tura ka aka ce ka nemo mutumin da yake kubutacce, tseratacce a gida biyu, duniya da lahira, ya tsira daga musiba, ka samu wanda ya samu wani ɗosano daga rahaman manzan Allah. In ka kawo shi ka cika, don wannan da ya samu wani abu daga rahamar manzan Allah shi ne kubutacce a duniya da lahira, ya riga ya tserata min kulle makruhin, daga dukkan abin ki. Walwasilu fihi ma'aifin daraini ila kulli ma'bubin. Sannan wanda ya samu wani abu daga rahmar Allah bayan ya tserata daga dukkan abin ki, shine kuma ya haɗu, ya samu, ya isa zuwa ga dukkan abin so. Alatara, Muhammad ibn Tahir ya ce, shin baka gani ba annallaha ta'ala ya ƙulu, Allah tabaraka wa ta'ala da kanshi yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aiko ka ba ya Rasulallah sai dan ka zama rahama wa talikai. Fakanat hayatuhu rahmatan wa mamatuhu rahmatan. Dan haka wannan ta sa rayuwar annabi rahama ce, zaman shi a cikin wannan duniyar, intiƙalin shi da canzawar shi daga wannan rayuwar ta duniya zuwa rayuwar gaba da mu ma za mu je mu isko, shi ma rahama ne. Yau in ka duba ka zo zamanin annabi, to yana nan alaƙaidil hayati, to wannan mujarradin rayuwar rahama ce a duk duniya dukanta. Yau da muka zo ba mu iske manzan Allah ba, ina annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce a dai wannan rayuwar ta duniya ta zahiri da ake gani, bani shekara 1400 da wani abu raban shi da nan, sai mu ce mu mun yi asara, mun rasa wannan rahamar. Sai ce a'a, wa mautuhu rahmatun. Da ya bar duniyan ma ya wuce rahama ne, barin duniyan ma kanshi rahama ne. Kai in banda manzan Allah, ya ake haɗa kiyoshi guda biyu, rayuwar ta zama alkhairi, mutuwar ma ta zama alkhairi? Kai ka taɓa gani? Sai annabi Muhammad. Kama ƙala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah da kanshi ya faɗa ce hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum. Rayuwata a cikin ku alheri ne, rashin rayuwata a cikin ku alheri ne. Wa zai faɗa mana menene alkhairin rashin rayuwar shi a duniya? To ya faɗa da kanshi alaihi salatu wassalam, ya ce abin da ya sa rashi na a cikin ku ya zama alkhairi, daga inda na bar duniya a lahira in na shiga, duk al'ummata da ya yi aiki, la ilaha illallah, duk al'ummata da ya aikata wani abu, in an rubuta kafin a je a shigar a filin, ya ce nakan amsa hannun mala'iku in duba. Idan na gani Malam Isa ya yi aikin alkhairi kaza, ce fa hamidullah, sai in gode wa Allah, in ji daɗi. In na gani ga kuskure a sahifar Malam Abdulrazak, sai in nema masa gafara, in ce Allah, wannan fa al'ummata ne, a yafe masa mana, na sa baki. A'a, kana zaton zai sa baki a ƙyale ne? To tun nan duniya an faɗa mana walau annahum zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha, sai da ya rantsi lawajadullaha tawwaban. Bai tsaya nan ba, rahima. Abu biyu ne fa a haɗe. Mutum ne aka kama shi da laifi, sai aka kai shi kotu, hukuncin shi hukuncin kisa. Bari in misali da abin da dokar Najeriya ta yadda. Hukuncin shi hukuncin kisa, mun san wannan. Sai dokar Najeriya sai ta ce duk wanda aka wa hukuncin kisa ko na ɗaurin rai da rai, shugaban ƙasa yana da damar ya yi masa alhurma. In ya sa hannu za a iya cire shi, in ya sa hannu za a iya yafe masa. Haka ne? To ya sa hannu akan dokar wanda aka wa hukuncin kisa, kotu ta bai hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai, ya sa hannu ya ce na yafe mar a matsayina na number one a ƙasa, sunan shi a tauba. Bayan na yafe masa, ya biyo fada ta, zan haɗa masa da 1 biliyon rahama. To don haka Allah ya ce idan ka sa baki ya Rasulullahi, abu biyu zan musu. Sun cancanci azaba, sai in ce kar a yi.
Bayan wannan kuma sai in ɗauki nau'in lada tsibi-tsibi da rahamaniya ta duniya da lahira sai in haɗa musu. Don me? Waɗannan sun cancanci a yi musu azaba, ka sa baki ne. Yanzu ba magana azaba ake ba, magana duk wani daɗin duniya da lahira a sa su a ciki dan ka sa baki. Alƙawarin Allah da manzan Allah a cikin Alƙur'ani lazi la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, Qur'anin nan to a cikin shi ne wannan, ba wani hadisi ba wallahi a ce da'if. Kuma dukkan masana ulumul Qur'an, ko da tatsuniya ko da mafarki, ba wanda ya taɓa ba da labarin cewa wannan ayar mansuha ce, ba a naskinta ba, tana nan muhukama ce har gobe. To sai manzo Allah ya ce idan na bar duniya, duk wanda yayi aiki za a zo min da takardar shi, file ɗin shi, kafin a yi filing. In na ga yayi kyau sai in gode wa Allah, in na ga ba daidai ba sai in sa bakin nan da Allah ya ce in na sa baki amsawa yake, sai in ce a yafe bar. Wannan fa shine al'ummar manzo Allah. Wai har yanzu baka gane rahmatul lil alamin ba ne? Wannan shine aikin da yake marafa. Hadisi ingantacce fa. To ban san in riƙa shigar da wasu maganganu, akwai gabobin da gaba ce ta fitar da wani karatu, amma akalla masu cewa subhanallah can a bakunan su, ai manzo Allah ya mutu shikenan, ana ta rigima da su, a'a ai rayayye ne, wata nau'in rayuwar da kai baka gane ba ne. Ka san rayuwa, mutane suna hukunta abubuwa da ilimin su ne da abin da suka sani. Yanzu kan kai, la ilaha illallah, tunaninka an tsaga ƙasa, an shigar da wani jiki, an jera itace, an rufe ba inda iska yake shiga, shi kenan wannan jikin baya da wani tasrifi. Ka manta sai da kai wata rayuwa irin haka ta wata 5 har ma ka iya zuwa duniya. Duk ɗa a cikin mahaifiyar shi daga wata 4, thumma yursalu ilaihi malaku fayanfukhu fihi ruha. Ka tabbata ka tambayi matar da cikin ta kai wata 4, za ta ji ɗan yana motsi. Ina yake samun iska baka sani ba, ina yake samun rayuwa baka sani ba, daga Allah. Zaka ce ai akwai wata jijiya ta cikin shi, wannan cibiyar daga na yake tsotso abin da zai rayu daga mahaifiyar shi. To abin da zai rayu idan shi ne kake ganin ya riƙe shi, kai a baka ka rayu a wannan rayuwa ta duniya. Ciki bai yi kama da kabari ba. Duk ɗan adam sai da ya wata 5 a cikin kabari yana rayuwa sannan ya fito wannan duniyar. Irin waccan rayuwar wata rayuwa ce daban, da ya zo nan wata ya yi daban, in ya wuce ya shiga kabari ma wata zai yi daban. Don haka alaihi salatu wassalam, duk masu tunanin cewa ya bar duniya shi kenan ya zama, to da Allah wanda kullum ana kai masa fayilolinmu yana dubawa, shi zaka cewa ya mutu baya aikin komai kullum? Kai, yadda rayuwarka ta ciki a yadda take, da ka fito duniya sai ka ga ta lunku linkin baninkin, ya sai kake ganin wannan ta duniyar ita ce ƙarshen rayuwa mai faɗi. Kana shiga kabari zaka iske wata rayuwar da tafi wannan faɗi. Ai gradually abin yana girma ne. Daga ciki nan ne America ka, nan ne China ɗinka, nan ne kasuwanka, nan ne masallacinka, a ɗan wannan ƙoƙon wurin komai naka nan kake yi. Sai ka biyo ta wani wuri dayyik mafi kunci daga inda da kake, shine inda za a haifi mutum. Yana biyo wannan ɗan kuncin fa sai ga duniya ta buɗe. Alal aƙalli iya ɗakin da mahaifiyar shi take, inda ta haife shi, ya linka duniyar shi ta baya da ya fito aƙalla sau 100 ko sau 1000 aƙalla iya ɗakin. Sai ya leƙo bakin ƙofar ɗaki sai ga tsakar gida, tsakar gidan ya linka ɗakin. In ya fito daga cikin gida sai ga titi, titin ya linka gidan. Haka duniyan tana ƙara masa faɗi. In ya gama ƙare ta sai ɗauka an ƙura ilimi, sai a sake wulla shi wata duniyar. Yadda ya fito daga duniyar ciki zuwa wannan duniyar sai da ya biyo ta wani wuri dayyik matsatse. Yanzu ma sai a sake saka shi wata duniya matsatsiya, shine kabari. Daga nan sai ya zirare zuwa wata duniyar kuma da shine a can zaka ji an ce maka ƙaramin gidan ɗan aljanna, talakan aljanna, gidan shi yafi duniya da abin da ke cikinta. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Wannan ɗan aljanna ɗan ƙarami gidan shi yafi sama da ƙasa, in ji Ƙur'ani. Sai ka yi ta tunani, to ka lissafo duniyar da ka baro a ciki da duniyar da ka iske yanzu. To haka abun yake.
Sallallahu alaihi wasallama, a daina jingina masa cewa ai shi kenan ya mutu kaza kaza, rashin ma ladabi ne. Kuma ma bayan akwai hadisai da yawa da suka tabbatar annabawa fa ba sa mutuwa a cikin kabari, da sun shiga wannan kabarin shi ce tashi suna rayuwa. Ina hadisan Isra'i da Mi'raji? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim, ya ce lokacin da ya bar Makka kafin ya je Kudus, sai ya wuce da kabari na Annabi Ibrahim, ya gan shi a cikin kabari yana an tara masa yaran muminai yana karantar da su. Ya ce sai ya wuce da kabarin Annabi Musa, ya ga yana sallah a cikin kabarin. Ya ce har yanzu inda zan koma zan nuna muku. Ya ce yana nan kusa da wani ɗan tudun yashi, jan yashi ta kusa da wurin. Ya ce ta nan na gitta na gan shi a kabari yana sallah. Manzo Allah ne ya faɗi wannan fa. Annabawa to wai ina kake da shahidi? Wai shahidi da Allah ba shine wanda ya mutu dan ya ba annabi kariya ba? Shi fa shahidi ba annabi ba ne. Abinda ma yasa har ya zama shahidi, Allah ya karrama shi, wai ya rasa ran shi ne dan ya ba annabi kariya. Sai Allah ya ja kunne, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un. Sai ya faɗa da nau'i guda biyu, ahya'un inda rabbihim yurzaqun, bal ahya'un walakin la tash'urun. Rayayyu ne, ba dai ku gane rayuwar ba ne. Rayayyu ne, Allah yana ciyar da su, yana arzuta su. So irin waɗannan abubuwan, dan Allah da annabi, yan uwa, a kula, a san me za a faɗa a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kama qala alaihi salatu wassalam, idza arada Allahu rahmatan bi ummatin qabada nabiyaha qablaha. Kai, karatun yayi tsawo sosai ko da ke ban fara da wuri ba, ai haƙuri. Idan Allah yayi nufin rahama ga al'umma, qabada nabiyaha qablaha, sai ya anshiran annabin wannan al'ummar kafin ita. Faj'alahu laha faratan. Shi farat, asalin farat shine idan mutane za su yi tashi, wannan makiyaya da masu rayuwar daji waɗanda daga nan zuwa can, daga nan zuwa can. To amma ko yanzu kafin a rayuwar zamani a ce shugaban ƙasa zai je wuri, akwai waɗanda ake turawa su yi sabe ɗin wuri, su shirya komai kafin zuwan shi. To makiyaya matafiya na dama sun cirata daga nan zuwa nan, duk in za su bar gari daji makiyaya zuwa wata makiyaya, akwai mutumin da musamman za a tura ya diba ya ga ina ya kamata a zauna, ya yanayin ruwa, yaya kaza, ya shirya musu wuri, sai ce to bismillah taho. Sai ce to haka Allah yake wa al'ummar da ya so ta zama ya mata alkhairi, sai ya ɗauki annabinta, sai annabin ya yi gaba ya gyaggyara musu wuri kafin su zo. Yana tsaye ana cewa idan an zo za a yi hisabi, an ƙare, Allah zai aji kujerar Annabi sallallahu alaihi wasallam a bakin ƙofar aljanna, ya ce kalle mun bayina masu shiga aljanna. Sai ya ɗauki kujerar Annabi Ibrahim sai ya aje shi a bakin hanya wuce, sai ce ka zama wakili na cikin bayina da za su wuce wuta. Sai an gama, kowa ya gama wucewa, sai shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce a'a, a ɗauke kujerar Annabi Ibrahim daga nan bakin wuta a kawo ta wa wurin. Aka ce dan ya Rasulullah? Ya ce saboda ina so in tsaya bakin wutar. Ya ce dan aka aje ni a waccan hanya ta yan aljanna, suna ta wucewa, suna ta wucewa, suna ta wucewa, wayannan la ishkala, ai ba damuwa, suwa suwa za su shiga ba damuwa na ba ne. A'a, a aje ni a can wajen masu shiga wuta, dan ina zaune sai na ga wani daga cikin al'umma ta a layin yan wuta, sai in fidda shi in ce ba hanya ka bace wannan, ba hanya ka bace wannan, ga hanyar ka can. Alaihi salatu wassalam. Da haka ya shirya mana hanya tun kafin mu zo sallallahu alaihi wasallam. Ya zama faj'alahu laha faratan wa salafan, ya zama magabaci wanda zai shirya musu a masaukin su kafin su zo. Ka san kuwa a ce Annabi alaihi salatu wasallam shine mai shirya mana masauki, ya ka kaddara yaya kyawun masaukin zai zama sallallahu alaihi wasallam. A saboda lokaci zan tsaya ana. Akwai wata magana da na so in yi amma ba lokaci, amma ko bai kamata in barta ba. Sai dai zan yi ta a takure ƙwarai. Da na so har bidiyon mutum, wani mutum ne zan so, duk da ni ina so in yi ta kau da kai daga maganganun mutane. To amma gaskiya shiru din yana da irin nashi illar, ko da yana da nashi amfanin ta wani ɓangare, yana da irin nashi illar. Mafi girman illar shi, akwai mutane nau'i uku, kullum baka raba duniya da mutum nau'i uku akan fahimta. Akwai wanda ya riga ya yarda da abu, shi baya buƙatar dalili, ka bashi dalili ko kar ka bashi Ba ruwan shi, ya riga ya yarda da wannan abun. Ko ka bashi dalili ko kar ka bashi, ba ruwan shi, ya yarda da wannan abun. To irin waɗannan ba sa buƙatar hujja akan abin da suke yi. Akwai mutanen da su kuma ba su yadda da abu ba, duk yadda za ka yi da su ka ba su hujja, kila ma hujja duk da kake tunanin kana da ita suna da ita, kawai su ba za su yi ba suna abinsu, ba za mu yi ba sunan shi. To waɗannan guda biyun ba a shan wahala a kansu don neman hujja da dalili. Wancan ya riga ya yarda, ko kana da hujja ko baka da hujja, shi baya buƙatar hujjarka. Kamar irin imanin Sayyiduna Abubakar ne da manzan Allah. Sai na Abubakar bai taɓa buƙatar hujja don ya imani ba, baya buƙata kawai. Ranar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara addu'a wato sirran, ya zo zai kira sayyidina Abubakar, ya fara bashi labari cewa zan baka wani labari, dan Allah mu yi alkawari, in ka gamsu ni da kai ne, in ma baka gamsu ba kar zancen ya wuce ni, daga ni sai kai, a bar magana iyanan. Ni annabin Allah ne, Allah ya aiko ni. Zai fara bayanin dalilai, sai ce bana bukatun dalili ya Rasulullah, dama ina jira ranar. Shi lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, na ce zan takaita kuma ina so kuma wani labari ya ɗauke, amma ina so in buga misalin yadda mutane suke da zukata. Da aka zo su Abu Jahal, manzo Allah ya ba da labarin cewa yayi Isra'i da Mi'raji, lokacin Abubakar baya wurin, suka tsatsare shi, wasu ya ba da dalili. Sai ga Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, ya zo iske waɗannan mutanen tare da manzo Allah, ya Rasulullah, me yake faruwa? Abu Jahal ya ce kai jira da Allah, kai ne wanda duk abin da abokin nan naka ya faɗa gaskatawa kake, baka aunawa. Yau ya faɗa abin da ko kai ba za ka yadda ba. Sai ce me ya faɗa? Sai ce cewa fa ya jiya da daddare bayan kowa ya yi bacci ya tashi ya tafi Kudus ya dawo kafin asuba. Ai kai ka san nisan Kudus daga nan. Sai na Bakar kaɗai abin da ya so ya je kalli sai na Rasulullah, ya ce Rasulullah kai ka faɗa musu, shine kawai abin da ke son ji. In dai magana daga bakin manzan Allah ta fito shikenan, abin da dai bai yadda ba kan ya gaskata shine kar aje annabi aka wa ƙarya. Ya ce ya Rasulullah kai ka faɗa? Sai ce ni na faɗa. Sai ce to wallahi ya Rasulullahi, ka ce ba wai ka ce mana jiya da daddare ka je Kudus ka dawo, in ce mana kai ka je sama ka dawo, kaga akwai magana zuwa sama fa. Bai ma ji ta ba. Yace in ce mana kai ka je sama ka dawo, wallahi mun gaskata. Sai ya ce to ai har saman ma na je. Da Allah yanzu yana jiran ya ce wa annabi to ina dalilin zuwa sama, tun kan ya faɗi sama ya faɗa shi. To akwai masu irin wannan imani. A ɗayan ɓangaren shi sai na Bakar in dai dan shi ake saukar da ayoyi da mu'ujizozi na annabta, da ba saukar da ko ɗaya ba, ko ɗaya wallahi bai buƙata. Yana cikin wanda Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce hadallahu aqwaman bi nuri khawariqin wa bisayfi yahdillahu. Wani zai ji kamar na canza diwanin, akwai wannan riwayar wa bisayfi yahdillahu ko wa bisayfi yahdil badru. To wa bisayfi yahdillahu, abin da Shehu Ibrahim yake nufi, wasu sai da Allah ya ba manzan Allah mu'ujiza suka ga mu'ujiza suka yadda suka bi. Wasu kuma wa bisayfi yahdillahu, a saifi nan yana nufin manzan Allah kawai, annabin suka kalla ba su nemi mu'ujiza ba, suna ganin suka ce mun bi, ba ma buƙatar kowane dalili a wurinka. Su ne sai na Abubakar. To in haka ne, dan suwa ake magana hujja? Akwai wani shi kuma baya cikin waccan ɗabakar, baya cikin nan, shi baya cikin waɗanda suka yi imani 100%, baya cikin wanda suka ƙaryata 100%, dalili yake nema. To duk abin da za mu faɗa a cikin mafi yawan inkarin da ake wa ɗariƙa, muna faɗa ne don waɗanda suke baina baina. Da yawa za ka ji mutane suna cewa an ruɗa su, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Zan magana ne akan wani mutumin Kano, da na sa bidiyon shi in an gani za a san sunan shi, amma tun da ban sa bidiyon shi ba, ba laifi in na kama sunan shi, Lawal Triumph. Da farko zan yi kira wa Lawal Triumph a matsayin shi na da'iya, ya san yana kan kujerar manzon Allah ne, al'ulama warathatul anbiya'i. Ya yi ƙoƙari waɗannan warraf ɗin, warathatu ɗin nan, alwarithun na manzan Allah, ƙur'ani ya faɗa mana kashi uku ne. Summa aurasana kitabal ladina astafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Ba duk malami ba ne ya tsira. Manzan Allah, alqur'ani ya ce mana malamai da suka samu ilimin Qur'ani kashi uku ne. Akwai zalimun li nafsihi, ka samu alqur'anin Amma kullun kullun kana fakewa da shi don ka kawo shubuha ka cuci al'umma, ka kafa wani ra'ayinka ma anzalallahu bihi min sultan, amma sai ka ce wai Qur'ani da sunna kake kira. Asbahata zaliman li nafsika in kunta hakaza. Misalin shi Malam Dan Ba'ura, Allah ya bashi ilimi, amma ya karkatar da ilimin zuwa ga wata manufar shi ta rayuwa. Don haka duk wanda ya samu kanshi a matsayin malami, kar ya ɗauka yana yi wa wata ƙungiya aiki 100%, ma'ana ni ɗan ƙungiya kaza ne, duk abin da wannan ƙungiyar ta ce shine manhajinta, ko ya ci karo da aya da hadisi, sai na shaƙo wuyan aya, na shaƙo wuyan hadisi, na rikita al'umma dan su bi. Wallahi ka ha'inci Annabi Muhammadu. Ka zama mai gaskiya cikin al'umma. Sannan Alƙur'ani ya ce mana: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ina kin suwa ne, kar wannan ya zama warantin yayi dalilin kin yi musu adalci. Allah ya ce kai adalci. Yin adalci wa kowa har maki shine alamar da ke kusata ka da in an ganka a san kana tsoron Allah. Amma wane makiyina ne, ko yayi alkhairi sai na binne, alamar rishin tsoron Allah ne. Ko me ka haddace, in dai wannan ne suka baka tsoron Allah. Yayi wata magana kwanan nan, yake cewa wai 'yan ɗariƙu yana daga abubuwan illolinsu suna ɓoye littattafansu, ba sa karantarwa, saboda littattafansu akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wannan abin da ya faɗa nau'i ne na ha'inci, nau'i ne na ha'inci. Yanzu misali, a nan makarantar nan muna karantar da Ruhul Adab. Littafin waye? Littafin Shobrahin. Yana magana dama akan Shobrahin, ina zato. Mun fara karantar da Raf'ul Malam. Littafin waye? Littafin Shobrahin ne. Ni na karantar da Tabsiratul Anam a social media tun daga farko har ƙarshe. Darasi ɗaya ko biyu ya rage in sauke ta, ban sauke ba. Littafin waye? Littafin Shobrahin ne. Diwani wanda Shobrahin ce shine samarar rayuwar shi, a ina ne yanzu diwani bai je ba? Kila har a waye shi yanzu in ya daga akwai diwani. Ana karantawa a rera, ana karantawa a fassara. Haka ne ko ba haka ba? To, ya yi mentioning wasu littafai guda biyu, ya ce a je a karantar da Jawahirul Ma'ani mana, a karantar da Kashiful Ilbas mana. To kadai dan ba a karantar da Jawahirul Ma'ani ba masalan, ko ba a karantar da Kashiful Ilbas ba misali, sai aka karantar da wasu, ya yi warantin cewa 'yan ɗariƙa suna ɓoye littattafan su ba sa karantarwa. To menene dalilin shi na zaɓen dole sai Kashiful Ilbas ko Rafa'ul ko Jawahirul Ma'ani? Kafin in ba da ansa akan wannan, ya kamata ya san cewa su ma a nasu littattafan akwai wanda ƙarya suke su zo su karantar da shi, su sa shi a duniya su karanta, ba za su iya ba, ko malaman su suka rubuta. Tun da nake ban taɓa jin ɗan izalan da ya ɗauko Kitabun Ruh na Ibn Qayyim ya karanta, ban taɓa ji ba. In sun isa su sa su karanta. Ban taɓa ganin ɗan izalan da ya ɗauko Madarijus Salikin na Ibn Qayyim ya karantar ba. In sun isa su ɗauko su karanta. Ban taɓa ganin wanda ya ɗauko littafin Al'ubudiyya na Ibn Taymiyya ya karantar ba. Yana da Al'ubudiyya, su ɗauko su karanta. Majmu'ul Fatawa ɗin nan, in sun isa su ɗauko Al-Mujalladul Hadi Ashara, mujalladi na 11, wanda kusan akan tasawuf Ibn Taymiyya yayi shi, su ɗauko su karanta. Abinda suke zargi suna ce gashi Ibn Taymiyya da kanshi ya faɗa a cikin Al'ubudiyya. Wannan Ibn Qayyim ya nakalto a cikin Madarijus Salikin, ya kuma maimaita Ibn Taymiyya a Majmu'ul Fatawa ɗin shi cewa akwai wani matsayi da bawa yake kaiwa ya ce ni ne Allah, in ji Ibn Taymiyya. Wallahi azim yana cikin littafin nan uku na faɗa. Ya ce kuma bai kafirta ba. Hali wannan shine Ibn Taymiyya. Su ɗauko su karanta waɗannan wuraren. To, abu biyu ne. Ɓoye ilimi ba shi yake nuna ilimin bai da kyau ba ne, marahil ne.
Marhala matsayi ne. Yanzu mu ɗauki malamanmu na Malikiya, za a karantar da za ka ga ka zo public kaga an sanya Ahalari ana karantarwa, Risala ana karantarwa, Ziya ana karantarwa, Muwaɗɗa Malik ana karantarwa da sauransu. Amma da wuya ka iske a irin wannan karatun ana karantar da Mudawwana, sai dai in ka je zaure malam ya karantar da kai Mudawwana da sauran waɗannan manyan littafan na Malikiya. It means Mudawwana illa ne, sharri ne a cikin ta, shi yasa ba a karantar da shi public. Mutane retin kwakwalansu ake yi. Menene daidai da buƙatar ka a ilimi? Kana neman yanzu misali Ramadan Sa'id Ramadan al-Buti ya yi wani abu, aka mai tambaya, wani ya tambaye shi, yana karanta kisar Annabi Yusuf, ya karanta wa sharauhu bi thamanin baksin darahim ma'duda. Allah ya ce sun yan uwan Yusufa sun saida shi arhakacak, yan dirhamome yan kaɗan. Sai wani ya tambayi Buti, Allah ya jaddada masa rahama, ya ce masa, "Malam, wannan darahim ɗin da Allah ya faɗa sun kai dirhami nawa?" Sai Ramadan Buti ya ce, "To, wato dai ko da Ƙur'ani bai faɗe su ba, na san ba su da yawa, kwata-kwata ba za su wuce adadin farillan sallah ba." Sai mutum ya ce, "To, nawa ne adadin farillan sallah?" Sai ce, "A su ɗin ma baka sani ba, kai ce tambayar nawa aka sai da Yusufa, dirhami nawa aka sai da shi? Ai ka je ka san adadin farillan sallah shi yafi dacewa da ka san adadin dirham ɗin da aka sai da Yusuf." Kaga ya jefe shi da wani abu. To yanzu wanda yana nan farillan sallah bai san su ba, ka zo kana bashi labarin an sai da Yusufa dirham kaza, menene amfanin wannan ilimin a wurin shi? Ba dalili. To mutane ka karantar da su ilimin da suke buƙata. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shari'ul azim sallallahu alaihi wasallam ya keɓanci wasu sahabbai da wani ilimi daban wanda bai keɓanci wasu da shi ba. Zan buga misali a gurguje. Sai na Abu Hurairah, hadisin Bukhari yana nan, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bani jaka biyu na ilimi. Jaka ɗaya duk abin da nake ta faɗa muku nan ƙala Rasulullahi, ɗaya ce na buɗa nake faɗa. Ya ce wallahi ɗaya jakar ko kalma ɗaya ban faɗa ba a cikinta, dan da zan ciro kalma ɗaya a cikinta in faɗa muku in ce manzo Allah ya faɗa, laqatun minni hazal bal'un, za ku yanka ni wallahi, in ji Abu Hurairah, yana cikin Bukhari, hadisin Bukhari. Sharri ne manzo Allah ko Abu Hurairah? Me ya sanya manzo Allah bai tara jama'a public ya faɗa musu ba, sai ya keɓe Abu Hurairah ya faɗa mar? Kun ji ɗaya, manzo Allah ya keɓe wani sahabi ya faɗa masa. Manzo Allah ya kira Huzaifatul Yamani, Huzaifatu ibn Yaman, ya karanta masa duk wani munafiki da ke Madina, sai da ya ce masa wani munafiki ne, wani shi kadai ya san wannan a Madina. Sharri ne manzo Allah ya koya masa? Nan na karanta a karatun da muke yanzu hadisin da manzo Allah ya gaya wa sahabin cewa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah dan aljanna ne, har sahabin ya ce zan faɗa ya Rasulullah in yi bishara, sai ce kar ka faɗa. Sharri ne ya koya masa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin halfikum garibun, sahabban shi suka shiga ɗaki wasu yan kaɗan, ya ce ku duba mana akwai baƙo. Kawai haka ya ce halfikum garibun, akwai baƙo? Suka ce babu baƙo. Sai ce ku kulle mana ƙofa. Ya kulle, suka kulle ƙofa, ya ce ku rintsa idanu, suka rintsa idanu, ya laƙana musu la ilaha illallah, ya faɗa musu wasu ababe a kai. Sai ce na gode wa Allah da ya aiko ni da wannan kalmar, ya kuma bani umarni, ya bani ikon cika wannan saƙon, ku shaida na cika. A ɗaki a rufe ido a rintsa ga wasu mutane ‘yan kaɗan. Kana zaton da ya saka su ɗaki ya kulle, ya ce su rintsa ido, ya tabbata ba bako, dan ya faɗa musu abin da za su fito su faɗa a ƙofar gida ne? In dan su fito su faɗa, ya tara mutanen ya faɗa da kanshi mana. To amma me hakan ke nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari yana cewa khatibun nas ala qadri uqulihim aturiduna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. In za ka yi magana, ka yi magana da mutane gwargwadon abin da za su iya ɗauka, hankalinsu ya gane. Kar kai ba komai za ka ta faɗa wa mutane ba saboda kana so a ƙaryata Allah, a ƙaryata manzon Allah. Duk mutumin da ka faɗa masa abin da hankalin shi da ilimin shi bai kai ba, zai ce ƙarya ne. Kuma wannan zancen na Allah ne, ilimi ne na Allah ne, na manzon Allah. Yanzu da Allah da ya ƙaryata, wa ya ƙaryata? To amma laifin wa? Kai ne, dan da baka faɗa masa ba abin da yafi ƙarfin shi ba zai ƙaryata ba, balle har ya tashi da laifi na ƙaryata Allah da manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce kuna retin kwakwale in za ku musu magana. Ilimin tasawuf ɗin nan da ake ta magana akan shi, shi fa ilimi ne wallahi bai yi bambanci da ilimin fiqh da usulul fiqh ba a zahirin shari'a, ba su da bambanci. Me nake nufi da ba su da bambanci? Yau idan malamin fiqh Ya zo ya ce maka hukuncin abu kaza kaza, in ka tsare shi ka ce sai ya kawo maka. Yanzu misali, sai da ake koya mana farillan alwala guda bakwai ne, ba haka ake koya mana ba tun daga ibtida'iyya? Yau in ka tsare malamin fiqhu ka ce ya kawo aya da ta ce ya ayyuhal ladhina amanu inna fara'idhas salati sab'atun, wallahi babu ita. Ka kawo hadisi da manzo Allah ce fara'idul wudu'i sab'atun, babu ita. To malam fiqhu ƙarya yake da ya ce bakwai ne? Amma aya zahiri ƙarara, hadisi zahiri ƙarara babu. To malamin fiqhu na ka samu wannan? Ya ce maka na bi Qur'ani da hadisi wani irin bi daki daki wanda kai baka mai irin shi ba, sai na gano kaza farilla, kaza farilla, kaza farilla, da na hada sai na ga bakwai ne ba ta takwas. Kai ma da za ka yi irin yadda na yi za ka isko abin da na isko. Ba abin aka bar shi a fili ba, sai da muka yi aiki muka gano. To yadda waɗannan malaman fiqh suka yi aiki a zahirin shari'a, suka gano abin da suka gano isti'nasan bil Qur'an, suka yi istidlali da Qur'ani, haka malaman sufanci a ilimin gyaran zuciya da saduwa da Allah suka yi wannan aikin a Qur'ani da hadisi, suka isa zuwa ga iliminsu. Don haka abin da suke ruɗa hankalin jahilai da shi, wallahi ba abu ko ɗaya baƙo wajen shari'ar Alƙur'ani da shari'ar hadisi, ko in ce wajen Ƙur'ani da sunna. Kaɗai dai wasu dalilai ne na ruɗan al'umma yasa suke yin abin da suke yi. Ni kiran da nake yi, abin nan ba kayan zafi ba ne. In har ka tabbata a cikin abin da kake faɗa wa mutane akwai wani abu na rufa-rufa kawai don ka yi intisari wa ƙungiyarka, ka soki wata ƙungiyar da ba ita kake yi ba, to ka san ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzan Allah. Zaman da kake da sunan malanta, cutar da kanka kake yi, kana cutar da al'ummar manzan Allah. In kuma ka yi imani iya gaskiyarka kenan, sai wani wanda ya yi imani kuma kana kan kuskure shi a abu kaza, to in dai gaskiya kake nema ba rigima kungiyanci ba, to abu kaza da ka fahimta akwai kuskure, ka dawo ku tattauna. In ka gane akwai kuskuren, ka sauka, ka yi itirafi da kuskurenka, ka nemi yardan Allah cikin karantarwa, ba yardan ƙungiyarka ba. Wannan shine kiran da nake yi. Akwai maganganu da yawa da nake so a ɗan tsakanin nan, ko da in cire wasu lokuta ne yolo, wasu lokutan uzurori suna ɗan yawaita gare ni, amma dole dole zan ɗauki wasu nuka mu tattauna su tare da 'yan uwa, saboda an yi ithari shubuha da yawa akai. Allah ya ba mu iko, ko da ta nan gaba idan mun zo karatun da za mu riƙa yi, mu yi na minti 30, sai mu ɗauki wata shubuha daga cikin shubuhat ɗin da ake itharin su a cikin 'yan uwa, mu tattauna ta ilmiyan, kuma dan neman yardan Allah. Abinda muke so, al'ummar musulmi a fitar da su daga rufa-rufan da malaman ƙungiyoyi suke yi musu. Kuma mun sani wannan kusakuran daga ko'ina, ba wai sai salafiya ko izala kawai ba, mu ma daga mutanen da suke intisabi da ɗariƙa akwai irin wannan son zuciyar yana nan da yawa, wanda za ka ga an zo an tauye gaskiya don a yi intisari wa ɗariƙar da kake kai. To dole sai mun haɗa duka guda biyu mun yi magana. Muna fata Allah ya sa za mu yi dan Allah, za mu yi dan neman yardan Allah, Allah ya sanya kuma ya datar da mu mu faɗi gaskiya. Allah ya ɗora gaskiya akan harshen mu, ya ba mu ikon faɗanta, ba dan mu yardantar da kowa ba, ba dan wani ya yabe mu ba, sai dan mu isar da amanar Allah tabaraka wa ta'ala, amanar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. A kar mu damu, lokaci ya ja sosai, amma har yanzu isha'i ne, ayi haƙuri. Ba mu ban sani ba inda tambaya ko ɗaya ko biyu sai mu tattauna, in babu shikenan sai mu yi addu'a. Ni ba damun da lokacin ya ja sosai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Abin da zan ce shi ne, har koyaushe mu da muke sauraron abin da mu suke karantarsuwa zuwa gare mu. Koyaushe mutum ko malami ya faɗi wata kalma wadda ta yi muna nauyi, tunda iliminmu bai kai ba, to mu yi haƙuri mu dinga ɗaukar ta mu kai ta zuwa ga malumman mu waɗanda mun ka aminta da su, sai su yi muna bayani. Don komi girman laifi, bayani yana warware shi, komi girman matsala, bayani yana warware. Amma kuskuren da muke samu mu mabiya, da an faɗa ma ko da kaji kai ko ka kama aiki kana. To wannan nake so a ɗan jawo muna hankalinmu akan Wannan matsalar.
Shi ɗan adam ko bai yi karatu ba, Allah ya girmama shi da hankali. Ko bai yi karatu ba, Allah ya girmama shi da hankali. Hankalin shi zai iya jagorantar shi zuwa ga gano wani abu ko wato zai ɗan haska masa wani abu. Misali, na farko dai, kar ka yarda ka aje wasu ƙungiyoyi ko wasu malamai a matsayin su ne waɗanda in suka faɗa kawai kotun ƙoli. Ɗaya daga cikin kusakuran da muke kenan. Malam wani ɗan ƙungiya kaza ne ya faɗi magana, na yarda dole, ko da kuskure ne na yarda. To wannan abin kuskure ne. Illar da ke cikin wannan, mafi yawa yanzu ba gaskiya muke so mu ji ba, ra'ayin wanda muka yarda da shi ko muke so mu ji. Wannan ta sanya wani malami ya taɓa yin wani abu a makaranta a jami'a don ya nuna mutane illar kuskuren fahimtar su, sai ya ɗauko wata matsala wadda an samu malamin Shi'a ya yi fatawa a kanta, malamin Salafiya ya yi fatawa a kanta, Sufi ya yi fatawa a kanta. Fatawansu daban-daban akan wannan matsalar. Da ya tashi sai ya ce wata fatawa ce malamai suka yi saɓani a kai, zan faɗa muku fatawar, in faɗa muku abin da suka faɗa, kowane malami da abin da ya faɗa, sai ku auna ku ga wane fatawa tafi gamsar da ku. Bari in misali da kama sunaye kaɗai, amma ba wannan su ne ainihin sunayen da ya ambata ba. Bari in misali, mu ce a Najeriya, sai ce fatawa kaza, Sheikh Abubakar Gumi ga abin da ya ce a kanta, Sheikh Ibrahim Zakzaki ga abin da ya ce a kanta, Professor Ibrahim Makari ga abin da ya ce a kanta. Misali kawai ne da wannan mutanen uku. Kaga ɗaya Sufi, ɗaya Shi'a, ɗaya Izala. Da ya tashi ba da amsar, misali, sai ɗauki amsar da ita ce Profesa Makari ya faɗa, sai sanya ta ƙarƙashin ƙaulin Gumi, sai ce ga abin da Malam Abubakar Gumi ya faɗa. Sai ɗauki amsar Zakzaki, sai sanya ta ƙarƙashin maganan Profesa, sai ce ga abin da Profesa Makari ya faɗa. Sai ɗauki maganan Malam Abubakar Gumi, sai sa ta ƙarƙashin maganan Malam Ibrahim Zakzaki, sai ce ga abin da Malam Zakzaki ya faɗa. Sai ya canza maganganun, maganan malam wani sai ɗora ta akan malam wani. Sai ce ina so ku diba wane ne ya fi dacewa akan fatawan shi. Sai ya lura duk ɗan izalar ajin sai ce fatawar Malam Gumi ita ce daidai, duk ɗan Shi'ar ajin sai ce fatawar Zakzaki ita ce daidai, duk sufin ajin sai ce fatawar Profesa Makari ita ce daidai. In ya tambayi dalili kuma sun yi munafuci, da sai ɗan izala ce abin da ya sa na ce fatawar Malam Abubakar Gumi ita ce daidai saboda ɗan izala ne, ni ma ɗan izala ne. Sai ya ƙi faɗa, sai su ce saboda dalili kaza, sai ai ta zuwa ana nemo wa Malam Gumi hujja akan ai da a ƙarfafa wannan fatuwar. A ce mana kawai saboda shi malamin da na fahimta ne a ƙungiyar mu ɗaya, haka wancan, haka wancan. Sai da suka ƙare duka, sai ya juya sai ce da na ce sorry, na yi kuskure, da na ce Profesa Makari ya ce kaza, ashe ba maganan shi bace, maganan Malam Abubakar Gumi ne. Da na ce Malam Ibrahim Zakzaki ya ce kaza, ashe ba maganan shi bane, maganan Profesa Makari ne. Da na ce Malam Zakzaki ya ce kaza, ashe na kuskure, ba maganan shi, maganan Malam Abubakar Gumi ne. Yanzu ku sake dubawa. Duk sai suka sake taraju'i. Sai ce to ina so in nuna muku kuskuren da kuke yanzu mafi yawa ba gaskiya kuke nema ba, kuna so ku ji kawai wane ne ya faɗa. Yanzu fa in aka yanzu da za a zo a tambaye ka a ce wani malami ya ba da fatawa kaza, malam me ka fahimta akai, abinda za ka fara ƙoƙari ka ce waye ya faɗa. Why not ba za ka yi maza ka yi deciding abin da ka fahimta akai ba kafin ka ji waye faɗa in gaskiya kake nema? A'a, waye ya faɗa dan ka ji sunan mutumin kawai. In za ka goya mai baya, ka goya mai baya, ko kuskure ne. In za ka yi condemning ɗinta, ka yi condemning ɗinta ko daidai ne, saboda ba ƙungiyan ku ɗaya ba. To abinda na wannan duk akan maganan ka ne akan makalla. Na farko, kar mu yadda mu ce za mu na neman gaskiya ta wannan uslubin. Na biyu, da na ce mutane suna da hankali ko ba su yi karatu ba. Yau alal aƙalli a zo a ɗauki kamar Shehu Ibrahimu Inyas, a ce maka mushriki ne, shirka ya koyar wa duniya, ko ba ka da ilimi ko baka san Shehu Ibrahimu ba, Za ka fara jin cewa baka taɓa ganin masu bautan gunki suna cewa shehunsu bane, kuma akwai sa ƙasan nan. Baka taɓa jin masu zuwa coci suna cewa shehunsu bane shi ya koya musu zuwa coci ba, baka taɓa ji ba. Duk inda ka ji shi a bakin masu la ilaha illallah, masu sallah ne kake jin labarin shi. Baka taɓa jin ya fassara Bible ba, amma ya fassara Alƙur'ani. Baka taɓa irin wannan abubuwan. Why not hankalinka ba zai gayyace ka ba ka fara binciken wannan tuhumar, ka tuhumi wannan mutumin da ya fara ce maka Shehu Ibrahim ya koyar da mutane shirka tukuna? Hankalinka ya fara dora ka akan wannan. Daga nan ta ya za ka fahimta? Sai ka ce to yanzu a matsayina na mai hankali, malam wani da ya ce Shehu Ibrahim ya koyi shirka, menene alakan shi da Shehu Ibrahim? Masoyi ne ko maki tukuna? A ai makiyin shi ne. To hankalinka sai ya baka makiyi in zai yi magana akan makiyin shi, alkhairi yake faɗa galiban ko sharri? Sharri. Sai ka ce to yanzu ba nan ne mahalli ba, maganan wane ta zama tana da abubuwa ƙara'in da za su iya ƙaryata ta, bari in tafi wajen masoyan shi su kuma in ji me za su ce a kai. In ka zo ka ji, sai ka fara muwazana tsakani. In ka ƙare bai yuyu ba, sai ka duba mutane neutral. Shehu Ibrahim yana zuwa aikin haji? Eh, yana zuwa aikin haji. Da ya je aikin haji, wani irin tarba ya samu a wajen malaman musuluncin duniya da suka haɗu? Sai a ce maka shine mataimakin ƙungiyar malaman musulunci na duniya. To me yasa Paparoma bai iya samun wannan gurbin a wannan ƙungiyar ba? Me yasa Paparoma bai taɓa zuwa aikin haji aka karrama shi ba? Saboda ba musulmi bane. To me yasa Shehu Ibrahim ya je aikin haji aka karrama shi? Saboda musulmi ne. To kai da kace min Shehu Ibrahim mushriki ne ya koyi shirka, ƙarya kake. Hankali ya gano maka. To irin waɗannan abubuwan su ya kamata muna sanyawa. Duk da mutane suke cewa ana ruɗa su, ni na ganin su suke ruɗewa da kansu. Wallahi ba wani ruɗewa, su suke ruɗe, su ne ruɗaɗɗu, shi yasa suke ganin ana ruɗa su. So da haka yana ganin abin da sauƙi ƙwarai da gaske mu sanya neman gaskiya a gaban mu, ba intisarin wata ƙungiya ba. Allah ya datar da mu. Alhamdulillah. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima al-khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.